Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku. Idaniyar Ruwa, kashi na 18. AA yana ƙarasa magana ya fice ya bar Suleiman da tarin takaici ga wadda Adiya ta kunsa masa. Takardun gabansa ya ture yana hucin takaici. Dama gashi har yanzu dukan da Adiya ta yi Aliya na ransa, sai kuma gana Abdul. Wani ƙululun bakin ciki tokare masa maƙoshi. Duk duniya idan da akwai wata nau'in halitta da ya tsana bai wuce AA Maciɗa ba. Yaron yana shige masa hanci, amma ba komai, ranar da zai fato shi na nan zuwa, a ranar sai ya raina kansa. AA yana baro ofis ɗin Suleiman Wamako ya nufi parking lot, ya shiga motar shi ya cilla fayil ɗin a back seat. Ya baro kamfanin tun lokacin tashin sa bai yi ba. Ransa a ɓace yake, dole yana buƙatar abin da zai saukar masa da fushinsa. Wayar Lamfar ya kira, sai dai layin busy, da alama yana waya. Sai ya kira Salim Shagari, ya aka yi ne shalelan momi? Salim Shagari ya faɗa sa'ilin da ya yi picking call ɗin AA. Komai ma an yi, kuna ina ne? Muna guest house ɗin daddy na a Malali Road. Shagari, a halin yanzu a fusace nake, akwai kaya ko babu? Eh, ai ka san ba a taɓa rasa nono a riga. Akwai, sai dai ba su da yawa. Dan ban san matakin da kake son hawa ba. Ka kira Gwanki ya kawo mana kaya, zan tura masa kuɗinsa, ka ce ya haɗo min da ice. Yau so nake na tashi kan nawa. Shagari shege da dariya tare da cewa, ka yi hankali fa abokina, kada madam ta sa ka haura duniya sama ka kasa da ni dai ba ruwana. Eh, ya ja tsaki tare da kashe wayarsa. Bai daidai da zuwa ba sai ga Gwanki ya zo ɗauke da yar ƙaramar briefcase, babu komai ciki sai tulin kayan maye kala daban-daban. Kana ganin sa zaka ga cikakken ɗan ƙwaya, hatta da maganarsa ta sauya. Labbansa sun kumbura tare da yin wani baƙi, sai ka ce an babbaka ganda. Ya buɗe jakar tare da zube su kan center table. Wata ƙaramar kwantena ya ciro daga ciki yana faɗin, mai gida, eh, wannan da kake gani ta musamman ce, all the way from Jamaica. Daga 'ya'yan gwamnoni sai na shugabannin ƙasa kaɗai muke wa supplies ɗinsu saboda tsadarta. Da na ji Oga Shagari ya ce odar taka ce, shine fa na haɗo ma da ita. Dan na san you will not fuck me out. Ya ƙarasa maganar tare da miƙa wa ya kwantena ɗin, ya amsa yana jujjuya ta. Gwanki a ƙarfinta yake, ta kai ice da amphetamines? Kut, ta ci uwarsu duka. Nake gaya ma yallaɓai, idan ana maganar hallucinogens wa ke sako ƙaramar alhaki irin ice? To ko amphetamines ta ci uwarta wallahi. Da yake Gwanki na fi ka ganewa, ice ita ce favorite ɗina. Tana min aiki yadda nake so. Kada ka zo ka bani abin da zan sha na zo ina sakin fitsari a tsaye. Kamar yadda kwanaki ka baya Shagari inhalants, Allah ne bai ƙari kwana ba. Da tuni Hidaya ta karɓi tumulin ta kabarta. Yana da saya shi da Lamfar da Gwanki suka sheke da dariya. Shagari ya kicin kicin da fuska, musamman da ya tuna da halin da Gwanki ya saka shi a kwanakin baya, dan sai da daɗin sa ya fushi da shi mai tsanani. Nan take ko AA ya yi masa transfer ɗin kuɗin sa, ya haɗa kayansa ya ƙara gaba. Rage kayan jikinsa AA ya yi, ya dawo daga shi sai vest da gajeren wando, ya ciro ƙwayar nan guda biyu ya watsa. Kafin wani lokaci ya fita daga hayyacinsa. Tun AA yana surutu sai gashi ya dafe ciki yana jijjiga kamar mai ciwon farfaɗiya. Farin kumfa mai kauri gaske yana fita daga bakinsa. Hankalin su Lamfar ya tashi, suka yi kansa. Wasa-wasa su Lamfar suka rasa yadda za su yi da AA. Kwance yake magashiyan tsakiyar falo har dare bai da hayyacinsa ba. Dole suka sa shi a mota. Hadiya tana zaune a falo sai ganin su ta yi ɗauke da AA. Daga shi sai vest da gajeren wando kamar gawa. Duk yadda Adiya ta so ta dake, kasa ta saboda ganin kamar baya numfashi. Ba tare da ta musu magana ba ta ciki. Nan suka shiga da shi suka kwantar da shi akan kujera. Hankalinsu duka tashi, Lamfar da Salim suka sauke ajiyar zuciya. Hankalinsu gaba ɗaya kasa da jikinsu. Kallon ƙofa suka yin da Adiya ke tsaye ta harɗa hannayen da tana kallon su. Fuskar ta tamke take sosai, ta nuna musu hanyar waje da idanuwanta. Salim Shagari ya daure ya ce, "Madam, kina ganin zaki iya kula da shi ke kaɗai? Tsoron kashi asibiti muke kar a kama mu dan me ya sha?" Kalmar da Adiya ta jefe su da shi kenan kafin Shagari ya kai ƙarshen maganarsa. Lamfad ne ya kalle ta yadda ta tsare gida yake ce mata, "Hallucinogens ce, ƙwaya ce?" Shiru suka yi, wanda hakan ya sa ta ce, "Sannan ku kira kanku abokai? Ban damu da ya kuke da shi ba dai, da alaƙar da ke tsakaninku ba. Sai dai wannan ya kasance rana ta ƙarshe da zan ga ƙafar wani a cikin gidan nan. Sai ku bari sai sanda na bar gidan kwa dawo ku ci gaba da sintirin." Tana kaiwa nan ta nuna masa hanyar waje tare da tura ƙofar ta buɗe. Haka suka fita, jikinsu duk ya sanyi. Har sun kai ƙofa suka waigo suka ƙara kallon shi, ƙofar ta jawo ta rufe da ƙarfi.
Sannan ta mai da kallonta kan AA Maccido wanda yake sheme. Sai kuma can ya faɗo daga kan kujera ya fara murƙusa su. Cikinsa sai kuma ya kwanta kamar sumamme. Daga cikin kujerun falon ta sa wayarta ta kunna bidiyo daidai saitin da yake, ita kuma ta ja ta ɗau laptop tana duba abu. In yi wani abin sai ta ji kamar ta miƙe ta kifa mai mari. Gaba ɗaya susuce abu yake kamar mahaukaci tubura. Ajiye system ɗin ta ya fusace ta koma ɗakin da ta zauna. Sai dai takaicin ya sa ta kasa nutsuwa. Sai Safa da Marwa take tana shafar sumar kanta. Doguwar rigar da ke jikinta ta cire, ta ɗauko pajamas ɗinta, riga da wando ta saka. Sannan ta fito ta shiga ɗakin shi. Toilet ta wuce ta kunna ruwan sanyi cikin bathtub. Sai da ruwan ya kusa cika bathtub ɗin sannan ta kashe famfon. Ta fito ta sa hannu da ƙarfi za ta fisgo shi. Sai dai ta kasa. Nan da nan ta ga idanuwansa suna kafewa. Kumfa tana sake fitowa daga bakin shi. Tsorata tai don bata taɓa ganin irin wannan abin ba. Wannan wani irin masifa ce, mutum ya jawo kansa masifa? Ka je ka sha abin da zai jawo ka manta wane ne kai? Me yasa mutane ba za su san illar abin da suke aikatawa ba? Hannun rigarta ta ƙara naɗewa ta ƙara ɗago shi, sai gashi ya faɗi ƙasa ji kake tim. Kanshi ya bugu da jikin kujerar falon. Abin takaicin kowa jikin shi bai ma san hakan ya faru ba. Kafafunsa ta kama ta ja shi ƙasa tana haki. Takaici da ƙyamar yaya sun ƙara ninkuwa zuciyarta. Tabbas wannan mutumin ko a zuri'a ko aka samu irin shi dangin ku ya samu abin gori. Ko damuwa ba ta ba haka da ja shi toilet sai bugewa yake, amma ko a jikinta. Da ƙyar ta samu ya ɗago, duk ta haɗa gumi tana ta haki. Sanye da gajeren wandon da vest ɗin ta tankaɗe shi cikin ruwan sanyin nan. Wani irin firgita ya saboda uban sanyin da ruwan ya. Nan ya fara karkaɗa kai yana neman shiɗewa. Don yadda ta so ka ta yi dariya kasa ta yi. Kawai ta sa dariya ta ce, "In taƙamar ka rashin hankali ni na fi ka. Daga yau ba ka ƙara shigo min gida cikin maye." Maciɗi kuwa duk ya rasa yadda zai ya cikin ruwan. Da ya fara ƙoƙarin miƙewa sai ƙafafunsa ya ji sun kasa ɗaukarsa. Sai dai ka ji shi ya sake faɗuwa tana tsaye jikin ƙofa tana kallon shi. Kafin ta tafiyar ta falo ta bar shi a ciki. Maccido duk yanda ya so ya buɗe idanuwansa sosai ya kasa saboda bai dawo hayyacinsa ba. Na ya fara ƙwalla kira yana cewa, "Mommy, Aisha, Fatima, Auta, wane ne a nan? Na kasa tashi." Hadiya gyara zama da ta ya falo ta yi kunnen uwar shegu da shi. Ya fi minti 30 yana fama kafin ya samu ya fito. Nan da nan jikinsa ya fara karkarwa. Ɗaki ya fito kawai ya kwaɓe vest da gajeren wandonsa ba tare da ya sa komai a jikinsa ba. Ya kwanta a kan gadon ya ja bargon ya lulluɓa. Nan bacci ya gaba da shi. Ita kuwa Adiya jin shiru ya sa ta leƙo ɗakin. Ganin shi kwance ya sa ta ja ƙaramin tsaki ta koma ɗakinta ta kwanta. Tsabar ɓacin ran da ya ƙunsa mata ko abincin dare jiya da ta yi bata ci ba. Can cikin baccinta ta ji wayarta tana ta kuka. A hankali ta jawo ta cike da bacci dan bata sallah ba ko asuba bata tashi ba. Ganin sunan Daddy ya sa ta miƙe zaune tare da yin gyaran murya sannan ta ɗaga. Gaishe shi ta yi amsa, kana jin muryarsa zaka san cikin ɓacin rai yake, ya ce, "Ina shashashan yaron can?" Da sauri ta duro daga kan gado ta fito ɗakin shi ta yi tana cewa, "Daddy, lafiya?" Ganin AA sa ta ce, "Bacci yake yi." "Bacci a wannan lokacin bayan abin da ya ja mana? Tashi shi kuma ce ina son magana da shi." Ƙarasa ta kusa da shi tana zunguro ƙafafunsa, sai dai babu alamun ya san tana yi. Daddy ne ya ce, "Kin tabbatar ma ba wani abin ya sha ba?" Shiru ta idan bata san me za ta ce ba. Jin haka yasa ya ce, "Yana tashi ki turo min shi." Yana kaiwa nan ya kashe wayar, zuciyarsa na tafasa. Idanunsa ya sauke kan Suleiman Wamako ya ce, "Kai, inna lillahi. Allah ka sauƙaƙa mana. Kai ma ta za ka bar shi ya tafi ba tare da ya signing ba? Yanzu gashi na ya ja mana." Ya ƙarasa magana yana dukan tebur ɗin da ke gabansa. Ran shi a matuƙar ɓace Suleiman Wamako ne ya ja numfashi ya ce, "Ka yi haƙuri yallaɓai, ni ban iya mai magana ba ne irin wannan, kasan shi ne a sama na." "Saman ka? Ai daga wannan ranar ko rashi zan daga aikin. Dan yana namiji shi kaɗai ba shine zai sa na rasa wanda zan ba kamfani na ba sai shi ba. Ina da yara mata da yawa, don haka duk wani shirme da zai yi je can ya ƙarasha, amma na cire shi daga jerin wanda zan ba kamfani na. Kai ka san da yanda muka yi a ci muka kai wannan lokacin. Wani ƙalubale ne ban samu ba? Babu yanda za a yi yana daga kwance ya lalata mana abin da muka sha shekara muna ginawa." Ahmad Maccido ya yi maganar cikin kakkausar murya. "Yallaɓai, gani nake ba haka ya kamata ba. Naka ne naka ne, me zai hana ka sa ya fara from the scratch, ma'ana ya fara aikin nan daga ƙasa? I'm sure zai fi samun experience, zai kuma fi sanin darajar aikinmu." Shiru Ahmad Maccido ya ce, "Hakan ya yi sosai, sannan ina tunanin kawo Adiya nan ta yi aiki. Aƙalla ba mu tauye mata haƙƙin karatun da ta yi ba. Sai dai ita a karatunta da nutsuwarta gaskiya ba zan bar ta a can ƙasa ba."
Ɗaya Suleiman ya yi dan sam ya tsani zancen wai kawo Adiya aikin nan, sai kuma ya murmushi ya ce, "In banda abinka yallaɓai, yara daga aure ai ba dole sai ta fara aiki ba, bari su gama sanin junansu tukuna, kar a kawo ta a sa ta a saman shi ya ji ba daɗi." Wani murmushi Ahmad Maci ɗaya ya ce, "To ai hakan shine daidai. Kaga kenan hakan zai sa shi ya mai da hankali ya aiki ko don kunyar matarsa tana saman shi." Jin hakan ya sa Suleiman Wamuko ya shiru, dole akwai abin da zai sa a hana ta aikin. Ai duk wani abinta sai dai ya tsaya a waje, ba dai kamfanin su ba. Adiya tana ƙoƙarin barin ɗakin AA Mace ya fara yaye bargon da yake lulluɓe da shi. Ganin yaye har ƙasan cikin sa yasa ta saurin riƙe bargon ta ce, "Malam, me haka?" Jin magana ta yayi cikin kunnensa, idanunsa ya buɗe, wanda har yanzu bai gama warewa ba, ya ce, "Babe, ɗan matsa min ƙafata, ciwo take min. I need a message." Ko ba message ba, Adiya ta faɗa tare da tura bargon. Ya rufe shi fuskar shi sannan ta fito daga ɗakin tana cewa, "Mutum ko kunya babu, ƙaton gari da shi ya dinga kwanciya daga shi sai ɗan kamfai." Eh mace da kuwa jiye mace kawai yake buƙata. Ga jikin shi duk ciwo yake, yana buƙatar mace ta zo ta mai tausa. Janye bargon yayi, sai dai ya gan shi ba ko wando. Kallon ɗakin yana son tuno abin da ke faruwa. Zambar ya miƙe zaune, lallai abin da ya mafarki jiya ya wakana. Yana son ya zama gaskiya? Ba dai Adiya ɗane shi ta ɗaki ba. Ido ya zaro da sauri ya miƙe, bayan shi ne ji ya amsa. Da ƙyar ya ƙarasa toilet. Ya saki baki yana kallon ruwan da ke cikin bathtub. Ga kayan shi na a ƙasa, tabbas abin da ya gani jiya hakan ne. Wanka ya tare da alwala, wando ya ɗauko da rigarsa mai bin jiki ya saka. Sai a lokacin ya samu damar yin sallar asuba. Ya sallame tare da kallon agogo, shine har ƙarfe 11 yana bacci. Ya tashi ya cire wandon jikinsa, sai a lokacin ya tuna da wayarsa ko tana ina. Fitowa ya falo, Adiya tana zaune a falo akan kujera. Dan tana fitowa daga gunshi, wanka ta shiga, ta brush, ta sa doguwar riga bubuta a tamfa. Tea ta haɗa ta zauna akan kujera tana shopping, tana duba wasu takardu da take bincike a kai. Sam ta kasa gano ta inda aka yi almundahana a ciki. Sai dai haka kawai jikinta ya bata akwai wani abun. Yadda ta zauna ta mai da hankali sosai gun takardun tana shopping tea ɗin, akwai abin burgewa a ciki. Ga atamfar ta mata kyau. Maman Asiya ce ta ɗinka musu na graduation ɗinsu. AA Mace da ya fito sanye da gajeren wando da ƙaramar white shirt, san bai san ya shagala da kallonta ba. Tuno kaɗan daga surarta da ya gano ranar da ta canza kaya yayi, a yanya jiya akwai abin da ya shiga tsakanina da wannan yarinya. In haka ne ya aka yi ban tuna komai ba? Gyaran murya yayi tare da ƙarasa ya zauna kujerar da ke kallon tata. Ya ɗan karkata yana ɗan sake gyaran murya. Har yanzu bata ko kallo inda yake ba, wanda hakan ba ƙaramin ciwo ya mai ba. Ganin ya fi minti 2 ko kallon shi bata yi ba yasa ya ce, "Ke Diya, tashi ki bani abinci, ciki na a rarrake yake. Ga wani ciwon jiki da nake." Ɗaguwa ta yi ta buga mai wani kallo, ya tamke fuska ya ce, "Ban san iskancin banza. Don't tell me kin manta na ce bana son musu in na yi magana ko? Sannan ke ko kunya baki ji ba? Kin kira ni ƙazami kuma kin yi amfani da rashin hayyacin da nake ciki kika haike min." Wani irin kallo ta mai wanda ya sa ta yin wani murmushin takaici. Ai mace ɗaya tsaki yana sake gyara zaman shi ya ce, "I just hate mace ta dinga girman kai. In kin san you cannot control seeing me naked, sai ki kama kanki. Shi yasa ni mata duk abin ku bana taɓa yarda da ku. Oya ni ba ni tea, ki soya min chips, sannan bana so ya soyu da yawa." Har yanzu bata da niyyar miƙewa, sai ma remote da ta ɗauka ta gyara zamanta sannan ta kunna TV. A fusace ya miƙe, jiya ya kan shi yayi wani irin sarawa saboda ƙwayar har yanzu bata sake shi ba. Ɗan dafa kujera yayi sannan ya ɗan girgiza kansa. Sai da ya kai tsakiyar falon sai ya tsaya cak. Sakamakon ganinsa a allon sikirin na TV ɗin. Yana kwance a ƙasa kamar gawa. Kafin ya gama saisaita tunaninsa ya ga ya fara wasu ɗabi'u wanda ba su da maraba da na dabbobi. Idanuwa ya zaro, nan fa hankalin shi ya tashi. Abin da ya aikata kenan, wannan wani irin zubar da kima ne. Da sauri ya kanta ya ce, "What the hell is this? Ba ni remote ɗin." Ganin inda ya tumbaro ta gadan-gadan ya sa ta miƙe da sauri, hannunta ya kamo ya jawo ta jikinsa sosai kuwa, wanda hakan ya sa numfashin suka gauraya da juna. Da sauri Adiya ta ture shi ta ce, "Please, ba na son irin wannan kusantowar." Ta yi magana tana kau da kai gefe. Eh mace da ya riko fuskar ta ya dawo da ita saitin shi ya ce, "Me kenan? Tambaya kake? Ka san dai ka ƙure ni, iris zaka ga saƙon nan a wayar Daddy. Don haka sake ni." Jin haka yasa ya sake ta ya ce, "Diya, me kenan? How can you record me a cikin wannan yanayin?" Kafin ta magana ya ce, "Goge please." Kafaɗa ta ɗaga sannan ta ce, "Naƙi. Naƙi ɗin, a sa ni dole in an isa." A fusace ya ƙaraso ya ɗaga hannu, wani mugun kallo ta zabga mai wanda ya sa shi ya rufe hannunsa. Zuciyarsa na wani irin tafasa kafin ya ce, "Me kike so? Just tell me nawa kike so?" Sharaɗin yanzu za a fara kafa su, sai dai kafin nan ka je, Daddy na neman ka.
Da alama kai laifin da ka aikata ma sun yi yawa. Hannunsa ya dunkule ya ce, laifi? Ya wuce wanda ke da Sule kuke neman ɗaura min? Kai ta jinjina ta fara tafiya wanda yake ji kamar ya ja ta ya kwashe ta da mari. Waigowa ta yi daidai sanda ta je bakin ƙofa sannan ta kalle shi. Yanda yake kallon ta kaɗai ya sa ta sanya ƙulu da abin da ta faɗa. Tana shiga haushi ya kama shi ya cillar da filo ɗin falon. Zuciyarsa na wani irin zafi, gashi ko waya babu hannunsa. Koma ya sannan ya sake wanka ya shigar shadda wai don duk ya burge Daddy. Ya sa hula kalar shadda da takalmin baƙi, ya sa turare, kai in ka gan shi ba za ka taɓa ɗauka shi ne ya ɗin jiya ba. Aliya abin duniya ya dame ta, gani take kamar mutanen gidan ma duk ba su damu da halin da take ciki ba. Gashi dama Salwa ta ɓata mata rai, wai jiya har faɗa ta mata akan bai kamata ta yi maganar Adiya haka a gaban su Hajiya ba. Wannan dalilin ya sa haushi ya kama ta ta kwana a ɓangaren Hajiya. Tana kwance don Hajiya ita da Hajara sun je asibiti ganin likita don lokacin ganin likitan nata yayi. Aliya tana kwance ko breakfast bata yi ba, banda zafi ba abinda zuciya take mata. In ta tuna maharin da Adiya ta yi mata sai da ji wani abu ya tsaya mata. Naziru ne ya shigo, ko kallon shi bata yi ba, har ya zauna kujera yana cewa, Aliya, me kike tunani? Kai ta kauda don san ba ta son mai magana. Ta daɗe da sanin yana son da shi yasa san ba ta son kula shi. Cike da dakewa ya ce, dan Allah Aliya, ki haƙura da yaran nan, ki zo mu yi aure mu yi rayuwar mu cikin rufin asiri. Kin ga bugun kujerun nan, wallahi kuɗi ake samu. In na riƙe guduma na fara doka sai dai ki ga ina ta kawo miki dubun kuɗaɗe cikin ɗakin ki. Ya ƙarasa magana yana shafar tarin sumar kansa. Wani mugun kallo ta mai, gaba ɗaya ko dressing bai iya ba. Kai ta girgiza ta ce, Naziru, ai ni ka san da duniya ba wanda zan iya zama aure da shi sai AA Maccido. Shi ne mijina kuma zaɓi na. Daga taimaki kanka ka ƙwato Adiya ka aura in farar fata kake yi wa. Yadda ta yi magana cikin sanyi kai baka ce gasa baƙar magana take haka ba. Jiki a sanye ya ce, Liya, me kike cewa? Kina son cewa in ba AA babu wanda zaki aura? Shiru ta yi alamun tunani kafin ta miƙe ta zauna ta ce, in har ka nemo min dalilin da zan raba auren Adiya da AA, ni kuma zan aure ka. Miƙewa ya shi ma ya ce, in na nemo miki ni kuma ki yi yaya da ni? Ka dai nemo ka gani. Dan baƙin cikin Diya ba zai bar ni na rayu ba, in kuma ajali na kake jira to. Shiru Naziru ya yi tare da tsare Aliya da idanunsa. Ya ɗau lokaci yana kallonta. Kafin ya fesar da iska daga bakinsa, sai kawai ya juya ya fice zuciyarsa cike da wasiwasi. Ya bi abin da Aliya take so ko kuma ya janye jikin shi daga gare ta. Don gaba ɗaya ta fara canzawa daga Aliyan da ya sani. AA Maccido kuwa yana fitowa parking lot ya turus saboda bai ga motarsa ba. Sai a lokacin ya tuna da ya baro ta har wayarsa a guest house ɗin mahaifin Shagari. Ops, ya faɗa yana dafa goshi. Ɗaya motar ya kalla, ya san yanzu mallakin Adiya ce, duk da bai so Daddy ya ɗauki motarsa ya batan ba, amma an riga da an fi ƙarfinsa ne. Sake juyaye ko da ya koma ciki daidai Adiya tana fitowa ne cikin uniform ɗinta na bautar ƙasa. Farar t-shirt da dogon wando, ta yi stocking, bata ɗaura jacket ba. Haka zalika bata sa baya ba. Sai dai a bayar tana riƙe da ita hannunta ne. Ƙafafunta na ɗauke da fararen sneakers, wandon ya ɗame ta ya fito mata da shape ɗin duwawunta ɗas a wandon. AA ya tsaye jikin ƙofa, shi bai ƙarasa shigowa ba, shi bai koma ba. Alamar mamaki a fuskarsa. Kallonta yake ko ina za ta je da wannan shigar ta jikinta, ko dai ta manta ita ɗin matar aure ce. Adiya ta kalle shi ta watsar tare da taɓa baki ta ɗau makullin mota tare da handbag ɗinta da ke kan center table. A fusace AA ya nufo wurinta. Ke wai kina hauka ne da zaki fita da wannan banzar shigar? Uban wa kike son ki burge a waje? Adiya ta kalle shi da gira ɗaya gami da ɗan zaro ido, sai kuma ta raba ta gefen shi za ta wuce. A zafafe ya riƙo dantsanta. Ke na fahimci baki da mutunci fa. Ina magana zaki ƙyale ni har kina ƙoƙarin tafiya? Wato ga ɗan iska ma ku ci ko? A bakinka aka ji, don haka idan na kira ka da ɗaya daga cikin sunayen da ka lissafa kar ka ji zafi. Ta ƙarasa magana tare da kaɓar da hannun shi daga dantsanta. Ta warware a baya da ta saka ta fice, hakan da ta yi ya ƙara fusata shi. Ya bi ta da sauri yana faɗin, ya kamata ki iya bakin ki Diya, ki san irin maganar da zaki dinga furta min. Ta waigo tana taɓe baki, kana ta ci gaba da tafiya tare da faɗin, kanka ake ji. Eh ya kwafa yana haɗiyar miyan takaici ya ce, ba ni kiɗin hannunki, dan na baro ta a motar a gidan Shagari. Ke sai ki hawa daidaita, dama kin fi saba da ita. Adiya bata kula shi ba har sai da ta je parking lot. Ta tsaya tare da jingina jikinta ga mota ɗin, ta kalle shi sheƙeƙe tana karkaɗa key ɗin ta ce, da ma a ce kayi min magana cikin tattausan harshe da wata ilna baka key ɗin. Amma rashin iya maganar ka ya ja ma, dan kuwa ba zan bayar ba, in kuma kana da ƙarfi ka zo ka kwata. Ran shi ne ƙara ɓaci, ya rasa ma me zai mata da zai huce haushinta. Yana kallo ta shiga motar ta yi ribas ta kamar za ta taka shi.
Tsalle ya koma gefe da gudu ta fice daga gidan. AA bi ta da kallo. Gashi ba shi da waya bare ya kira shi a ko lambar wani daga cikinsu ya zo ya ɗauke shi. Kuma yana jin girman kan yare ta mai gadi, dan gani yake ya fi ƙarfin wayar mai gadi. Da ƙafa ya tako har bakin titi, ya daɗe tsaye yana nazari, matsayinsa ya zarce hawa daidaita. Idan tsautsayi ya gifta, ɗaya daga cikin friends ɗinsa ko 'yan matansa suka gan shi a daidaita, hashinsa ya gama zubewa. Daga ƙarshe dai dole ya hawa daidaita ɗin nan dai. Ko da AA ya isa a kamfani, har investors ɗin sun yi fushi sun tafi abinsu. Ahmad Maccido bai taɓa fushi ba irin na wannan rana, don ko maruka har guda biyu wankewa AA fuska da su. AA ya dafa kuncinsa yayin da Suleiman Wamako ya saki murmushin farin ciki. Cikin tsananin fushi Ahmad Maccido ya nuna shi da yatsa, kawai ne irin shashashan yaro ne wai. Me yasa duk wani ci gaban mu sai ka wasa da shi, sai ka janyo mun rasa shi? A yau ina baƙin cikin kasantuwar ka ɗagare ne Abdulaziz, baka da amfani. Kuma ka sani, ko da kai ko babu kai, insha Allah sai kamfanin nan ya ci gaba. Sai ya haura matakin da nake hango masa da izinin Ubangiji, ayyukan da na yi tukuru ba za su tafi a banza ba. Don haka ka yi gaggawan barin kamfanina, na kore ka, bana buƙatar ka a cikin dukiyata. Domin ba abin da kake ƙara ni da shi face ɓacin rai da kuma takaici. Ka tafi kawai. Wani irin baƙin ciki AA ya tokare masa makoshi a kan mai daɗi zai mare sa a gaban ma'aikatan da ke ƙasa da shi. Wannan wani irin ƙasƙanci ne daɗi ya ja masa. Ko bai kore shi ba, ba zai sake tako ƙafarsa a kamfanin ba, domin daɗi ya riga ya gama zubar mai da mutunci. Kamar shi daɗi zai ɗaga hannu ya mara a bainar jama'a, mutanen da yake musu kallon ba komai ba. Duk da shi da kansa ya san abin da ya aikata sakaci ne babba. Ba ƙaramin koma baya yake jawo mahaifinsa ba. Amma bai kamata yanke masa hukunci irin wannan ba. Idanuwan AA suka yi jazir saboda ɓacin rai. A fusace ya baro kamfanin cikin wani irin mugun speed yake driving. Babu abin da yake buƙata irin ya samu abin da zai saukar masa da fushinsa. Darar gida ya nufo. Dama da ya je ɗaukar motarsa ya ɗauko ragowar drugs ɗinsa. Yana zuwa ya kwaɓe kayan jikinsa, daga shi sai gajeren wando ya da falo. Ice ya sha, don ko da kuɗi ba zai sake gwada shan wacce ya sha ba. Ya haɗa shisha yana zuƙa, nan da nan falon ya turnuƙe da hayaƙi. Bayan tafiyar AA, Suleiman Wamako ya kalli Ahmad Maccido yana ƙoƙarin ɓoye farin cikinsa. Cikin sanyin murya ya ce, "Ban ji daɗin yanke hukunci cikin fushi da kai ba yallaɓai. Da kai haƙuri. A sake bashi second chance. In ya so sai ka rage masa matsayi. Wataƙila zafin haka zai sa ya mai da hankali. Amma yanzu da ka kore shi kamar ka ƙara masa ƙwarin gwiwa ya ci gaba da aikata ba daidai ba ne." Na gaji ne Suleiman da halin Abdulaziz. Ba zai taɓa canza ba. Gara ya daina zuwa don ban ga amfanin zuwan nasa ba. Duk da haka yallaɓai, haƙuri za ka yi saboda jininka ne da baya ƙetar wuya. Duk yadda Abdulaziz ya kai da lalacewa yana nan a matsayin ɗanka. Ba za a taɓa canza tuwo suna ba. Wannan karin maganar Hausa ne kurum, duk tuwon da ya kwana sai dai a kira shi da ɗumame. Akan ɗaɗaya tal ba zan bari hawan jini ya karni ba. Amma ba komai, zan yi nazari akan shawararka. Idan akwai yiwuwar haka, idan na huce sai ya dawo, amma yanzu kan a fusace nake. Ɓacin rai ya sa Ahmad Maccido baro kamfani ya dawo gida ko zai ci sassauci. Sai dai abin da ya tarar ɗin ya daɗa linka ɓacin ran nasa. Safina da Jamila suna tsaye a farfajiyar gida sai musayar yawu suke. Wai faɗa ya haɗa Ummi da Hibba. Shine Rahama da Sumayya suka yi wa Ummi taron dangi suka lakaɗa mata mugun duka. Dama suna jin haushin yadda kullum Safina nuna take ‘ya'yanta sun fi su tamkar su ma ba gidan ubansu ba ne. Rai ɓaci Ahmad Maccido yake kallon su. Ga ma'aikatan gidansa sun yi tsatsaye suna kallon su. Sai zagi da aibanta juna suke, Jamila ke faɗin. "Malama, da wannan kurfan bakin da kike, da ma za ki haƙura, don sun riga sun bugi banza. Ba abin da za ki iya ‘ya'yanki idan aka cire Aisha, duk ‘yan iska ne marasa tarbiyya." Kalmar ‘yan iska da ta kira yaran Safina shi ya tunzura ta ce, "Jamila, yara na kike wannan ƙazafin zagin? An zage su ɗin me zaki yi? Jamila, ubanki Munir Masinja shine ɗan iska, ko kina zaton ba mu san abin da ya kashe shi ba? Ƙaramar yarinya ya hakewa jama'a suka taru suka mai tsinannen duka mun sani, har suka karya mai ƙugu ya kwanta jinya da bai tashi ba kenan. Ke da wannan abin kunya kike da bakin kiran ‘ya'yana da ‘yan iska bayan ubanki shine kasurgumin ɗan iska wanda ya mutu a fakin iskanci?" Jamila ta ɗora hannu a ka ta kurma ihu. Safina ta wa mahaifinta ƙazafi. "Ƙarya kike yi wa mahaifina Safina, amma ke kowa ya san irin gantalallen ɗan da kika haifa, mazinaci ɗan ƙwaya, insha Allah Abdulaziz ba zai taɓa albarka ba. Mugun fatanki a kanki zai ƙare Jamila, shegiya dangin matsafa, wa ya sani ma ko asiri ke da uwarki kuka yi wa Abdul ɗin ya zama abin da ya zama." Ahmad Maccido kasa ci gaba da jure wannan tone-tonen da suke daka masa tsawaye wacce ta razana su su duka. "Maza ku ɓace min da gani, sakarkarin mata kawai, wadda ba su san ciwon kansu ba. Dukanku sai na ɗau mummunan mataki a kanku."
To masu sauraro, bara mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Alaikum, tare da ni Maman Sidra. Ina manyan matan suke? Kuna ina manyan mata? To masha Allah, ga Sidrehan manyan mata. Wannan dai gari masha Allah ya ƙware wajen sa mace ƙiba, gyaran fata da laushin jiki, masha Allah, ko ina ya cicciko. Sidrehan manyan mata. Masha Allah, yana da matuƙar kyau sosai da sosai wajen gyara jikin mace, masha Allah. Ina waɗanda ake kiransu da muciya da zani? Ina gawa ta kira mi, duk kuna ina? Ya kamata ku zo ku murmure kuma, masha Allah. Sidrehan manyan mata yana da matuƙar kyau sosai da sosai wajen sa ƙiba, laushin fata, kuma ƙiba mai kyau fa, ba wai ƙiba nan da zaki huru ba kamar balan-balan, a'a, wannan ƙiba ce ke sa mai kyau wanda kowa ya gani sai kin burge shi, ko kaya kika sa sai kin burge kanki, masha Allah, yana da kyau sosai da sosai.